Mugun miji kashi na 9. Banda kuka babu abin da nake yi sai salati da sallalami. Shagona ba ƙaramin taimako na yake ba, rufin asiri na kuma tallafi na ni da yarana. Yanzu yaya zan yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake faɗa. Na kasa tashi daga inda nake, ko keke guda ma ba a samu ya fito ba. Na shiga cikin tashi hankali sosai. Da ƙyar ne musu godiya na koma cikin nan ɗauko wayata da hannuna na kakkarwa, na nemo lambar Samir na kira sa, har ta gama ringin bai ɗauka ba. Kusan kira biyar na yi mishi bai ɗaga ba. Take wani sabon kuka ya zo min, na fashe da shi, na haɗa kaina da gwiwa ina kuka. Haka yaran suka dawo suka same ni, su ma kuka suka taya ni. Ga kayan mutane a ciki, ga kuma kekunan ɗinki, wayyo Allah kai tona. Amma na kira a waya ina kuka na gaya mata abin da ya same ni. Aiko ta jajanta min, ta bani baki tana lallaɓa ni da sunan lashi da kwantar min da hankali. Sai na ji zuciyata ta yi sanyi, na shiga ne wanka saboda wani irin zazzaɓi da ya kama ni. Ƙyar na balli Panadol na sha na bi lafiyar gado. Tunani na koma me ya haddasa wutar, yanzu yaya zan yi? Shikenan shago na ya gama yawo kenan. Ina Samir ya kamata a ce ya kira zuwa yanzu? Na san ya ga miss calls ɗina. Mom, ki tashi, Amar jikinta ya tashi, ban ga inhaler ɗinta ba. Da sauri na tashi na bita, duk da jikina babu daɗi ni ma haka na fita na duba drawers ɗin falo na ɗauko inhaler na shiga da sauri na sheƙa mata. Duk ta fita daga cikin hayyacinta, ta inda na gode wa Allah ma ɗazu ba sa nan. Na san da wannan hayaƙin ba za ta gamu ba. Na zauna a kusa da ita na rungume ta, Afra na matsa mata ƙafafunta. Duk sun kumbura lokaci ɗaya, hawaye suka zubo min, na ɗauke su cikin raina na ce, life must go on. Duk tsanani, duk rintsi, duk bala'i akwai daɗi wata rana, kuma akwai abin da zai ɗauke maka damuwa. To me yara na su ne farin ciki na to me, kuma murmushin su kawai ya wadatar min kenan. Yanzu I have to be okay saboda su, dole in cire damuwa ko dan su. Da wannan na manta da wata sabgar. Na ci gaba da kula da su, gashi Samir bai kira ni ba balle ya ji abin da ya faru. Sati 2 cir babu Samir, babu dalilinsa. Zuwa lokacin na galabaita saboda wasu abubuwan babu su a gidan, ni ma ba kuɗi a hannuna, mutuwar shagona ba ƙaramin durƙusar da ni yayi ba. Na shiga tashi hankali nan da nan sai na fara rama, sai zamana ma a rana sau ɗaya muke cin abinci don tattala kayan masarufin muke yi saboda sun ɗauko karewa. Gashi bai kira mu ba, ko na kira shi baya ɗauka, kuma ko text bai turo mana ba. Haka da muka yi wata kayan abincinmu ya ƙare, na tashi na ɗauko sarkar gold ɗita da ɗan kunne na, na fita na siyar, na yo mana kayan sayar da ya dace. Gashi an kusa fara koyarwar korar school fees a makaranta, wannan ne ba zan lamunta ba. Na ɗauki wayata na kira Samir, as usual bai ɗaga ba, sai dai ban kwakura ba kuma ban karaya ba. Na kuma kiransa da daddare, sai dai abin mamaki mace ta ɗauka, sai da ƙirjina ya ba da sautin dam. Ni zuciyata ta tsinke, waye ne yake damun mu da yawa haka? Kuma an ɗauka an ƙi yin magana. Da ƙyar na haɗi wani yawo da ya tokare min ƙirjina na ce ina neman Samir ne. Wace ce ke? Matarsa ce Emily. A iya sani na bashi da wata mata bayan ni. To ki haƙuri ki haɗa da shi, zai gane ko ni wace ce. Hanna, waye ne a wayar nan ne? Sai da ta waƙa mishi rara har da tsaki sannan ta ce wata ce kuma wrong number ce, ta kase wayar. Na bi wayar da kallo, baki na a sake, takaici ya kama ni. Abinda Samir yake yi kenan, shi yasa ya bar mu a nan. Waya ta ce ta soma ringing, ina duba na ga number Samir ce. Ban ɗaga ba kuma ban kashe ba saboda ban ma san me zan ce ba. In ɗaga ma in ce masa me zai ce min? Kwanta ne lufkan gadona na lulluɓe, kukan ma ya ki zuwa min. Tabbas kuka rahama ne da sauƙi a zuciya. Tambayar kaina na yi, shin na yi deserving wannan rayuwar? Wata zuciyar ta ce min eh, wato shi duk abin da babu albarka na gaba da kai a ciki to ba zai taɓa yin kyau ba, balle daɗi. In ma zan koma baya da na goge wannan shafin ƙaddarar a cikin rayuwata wanda na zaɓa ya juya min baya, ya yi min mugun butulci. Sai na ga ma kenan amfani na a wurin shi ɗaya ne na masa rubutu. Wato duk wannan abin da ya min yayi ne saboda basira ta amfani yayi da ni. Kankace mai sai na soma ganin jiri, na ji wani irin ciwon mara. Da sauri na dafa ciki na da na ji ya murɗa mun, sai na ga jini na bi na, babu tantama bari ne. A fili na furta alhamdulillah. A wannan ranar na yi bari, washe gari na tafi asibiti. Ina can na kira amma na gaya mata. Bata ɗauki lokaci ba ta zo asibitin, aka duba ni, aka yi min wankin ciki. Na ji jiki sosai don wankin cikin akwai zafi. Sun bani wasu awanni na huta, amma ta biya kuɗin komai. Da tambaye ni Samir, na ce mata ya tafiya baya ƙasar nan ma baki ɗaya. Ban gaya masa ba, bana son ta gane ina da damuwa ne. Emily, akwai abin da yake damun ki ne? Ta faɗa tana kama hannuna. Na kankame hannun nata da nawa sosai nace babu komai amma ta kawai bani da lafiya ne. Ki ta min addu'a Kuma ki ba Abu haƙuri ya yafe min dan Allah. Na ƙara shi ina kuka. Insha Allah abin ku zai haƙura, ko in ce shi ma ɗorewa kawai yake yi. Amma kina ran shi kawai dai taurin kai ne irin naku, amma wata rana sai labari. Ki cire duk wata damuwa a ranki har ki samu lafiya, kin ji? Insha Allah amma. Yawa zan kira addarku ta kawo miki abinci, zan je in dawo kar abin ku ya farga. Da kin bata ma, amma ke ma ki zaman ki, in na huta zan koma da kaina. A'a, sai ka ce wata marar gata, zan dawo anjima. Bana son na yi musu musu, haka na haƙura na yi shiru. Amma su Amra suna gida su kaɗai. Oke, zan kai su gudan addar taku. To amma sai kin dawo, ki kula. Lumshe ido na yi cike da damuwa, daga nan maganin ya soma yi min aiki, nan da nan bacci ya kwashe ni. Kamar yadda Amma ta faɗa haka ce ta faru. Ta je har gida ta ɗauko su Amra suka kulle min gidan, sannan ta tafi gidan Adda da ke Rijiyar Zaki ta ijiye su, sannan ta yi mata bayani da umarnin ta same ni a asibiti. Da ke ta kammala abincin zai ta taho min da shi har da ruwan zafi. Na ji daɗi da yayuna suka zazzo suka duba ni. Mun sha hira kamar babu abin da ya faru, har kuka sai da na yi na kuma neman yafiyar su. Tun suna ɗaukar abin wasa har suka ga da gaske bil haƙƙi kukan nake yi. Nan da nan suka rungume ni dukkan su, dama an ce laifin ɗan uwa shafar mai. Haka amma ta dawo ta same mu. Ta ji daɗi sosai, fuskar ta kaɗai ne ka kalla zaka ga zallar fara'a da farin ciki a ciki. Sai bayan magariba aka sallame ni, kuma da ta dage gidanta zan wuce tunda mijina baya nan. Haka na haƙura. Ba dan na so ba na bita, sai da muka biya na ɗauko kaya na tukunna muka tafi. A kwanakin da muka yi a gidan Adda mun ji daɗi sosai, tana kula da ni sosai da sosai. Sai dai bata taɓa yi min maganar Samir ba, balle ta lura da wani abu, kawai abu guda ta sani, ni da yarana. Haka muka yi sati kan muka tattara muka tarkata muka koma. Bata shiga ba, iyakar ta bakin gate mu ta juya. Su Amara suka ɗauki jakar kayan mu muka shiga cikin gidan. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofar na ji ta a buɗe. Ban yi mamaki ba dan na san Samir na da makullin gidan a wurinsa. Muna shiga ko gidan sai zuba kamshi yake yi, ga takeaways na abinci a zube. Ido na ya sauka kan kujera inda na ga wata budurwa a zaune cikin shiga ta alfarma, ta ci ado, ta yi wani irin kyau. Lafiya za ku shigo mana gida babu salama bare izini? Wata iriyar harara na maka mata, na yi ciki da su Amra, na yi musu umarni da su zauna a ciki ɗakin kar su sake su fito, sai na zo na kira su, na sama za su fito ɗin ba kuwa. Fuska ta barbura na murtuƙe na shiga kicin na ɗebo ruwa a jog na kai musu ɗakin. Ina fitowa daga ɗakin su na shiga ɗakina. Jikin durowa na gan shi yana son ɗauko kaya na haɗari na shiga ban ɗakin ya sha gaba na. Emily, ina kika je? Ban kula shi ba na shiga ban ɗaki, sai da na yi wanka na kinsa tsaf sannan na yi niyan fita, ya riƙo hannuna ya dawo da ni baya ya daka min tsawa. Ke, ina miki magana kina jina? Ina kika je? Nace kusan sati ba nan. Samir, cika min hannuna. Bayan da ƙarfin da zan iya ja in ja da kai. Ni lokacin ka nema bani da shi. Mugu azzalumi wanda bashi da imani. Hannun shi ya cire ya kwaɗa min mari. Kina hauka ne? Ni ba mijinki ba ne? Laifi ne dan na tambaye ki? Mijin banza, mijin wofi. In dai haka ake miji, Allah ya tsine mijin. Nace Allah ya tsine wa tsinannen miji. Bakin shi sake yana kallo na. Ni kike tsinewa? Na tsine maka Samir, tsinanne kai. Azzalumi ne kai, mugu ne kai. Baka san darajar mutum ba, baka san darajar da mutuncin iyalanka ba. Sai yau zuciyarka ta gaya maka kai namiji ne? Sai yau zuciyarka ta gaya maka kai mijina ne? Kana ina lokacin da muke da buƙatar ka? Kana ina son da na yi ta kiranka? Wata ta ɗauka ta ci min mutunci. Kana ina na yi gobara a gidan na yi ta neman ka baka ɗauka ba? Kana ina na yi bari na kwanta a asibiti? Nace kana ina kayan abincin mu ya ƙare an kusa koran yaran mu daga makaranta? Duk kana ina? Nace kana ina lokacin kana lutsarinka ne? Baka tuna kai namiji ba ne ba? Kallon mamaki abubuwan da nake faɗa masa kawai yake. Ashe ina da baki haka? Ini ban san ke cikakkiyar mara kunya bace sai yau. Na san dai baki da tarbiyya. Bai rufe bakin shi ba ko na rotsa mishi kwalbar turare akan shi. Wani irin ihu ya saki yayi baya da sauri yana narkawa yana kakkarwa jini ko har ya fara bin fuskarsa. Yace min, yar da baki ka koma? Wallahi Samir na tsane ka, na tsane ka. Allah ya ɗora maka musibar da ba za ka taɓa fita a cikin ta ba. Samir, Allah ya ɗora maka bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Emily, me yake damun ki ne? Wannan wani iri waya na me wannan? Dama Emily ɗin mahaukaciya ce? Uwarki ce mahaukaciya, shegiya mara kamun kai, yar mayya kawai. What? Ke? Me yake gaya haka? Kin san ko ni wace ce? Ta faɗa tana nuna kanta. Wallahi idan baki fitar man daga gidana ba, sai na yi sanadinki zuwa asibiti, wallahi nake gaya miki. Samir, daman wannan ce. Ban san ina da ƙarfi ba sai a wannan ranar, don wani irin mari na kai mata, na yi kukan kura, na yi kanta na dinga dukanta, abin da baka saba ba sai ta fara kuka da ihun neman taimako. Duk yadda Samir ya so ɓamɓare hannuna a jikin Hanna.
Kasawa yayi. Duk maganar da yake yi min kin cika ta na yi. Sai da na tabbatar na yi mata dukan kawo wuƙa tukuna na rabu da ita. Tana fitar da numfashi da ƙyar. Emily, kisan kai zaki? Kin san ko wace ce wannan? Ko ma wace ce Samir, sai na ci kutumar babban uwarta. Ba zan bar ta ba. Ai a kanta ne kake maka ko? A kanta ne kake wulaƙanta wani da yarana ko? To yau zan yi maganin abu. Yau zan kashe ta, in yi so ni ma a kashe ni. Ƙarya kuke yi. Ku ce ni za ku kashe ni, sai dai ni in kashe ku. Emily, ki dawo ki mana. Kin sha ƙwaya ne? Wani irin kisa kuma? Kisa na mutum ya mutu? Ai kai shi kabari shi nake nufi, Samir. Emily, ki zauna mu yi magana ta fahimta dan Allah. Na san na yi miki laifi, kuma dama wannan zuwan da na yi ina so in faɗa miki komai. Ki daure ki zauna mu fahimci juna ni da ke dan Allah. Fahimci juna kuma ni da kai, Samir? Ai babu wannan maganar. Emily, wai dama haka kike da taurin kai? To shikenan, na gaji da lallaba ki, na gaji da wannan iskanci da kike yi min din. Daman jurewa nake yi, nake ɗauke kaina. To wallahi Allah isa haka. Yadda kike tunkaho matata ce ke, to Farhanan ma matata ce, na aure ta yadda na aure ki. Kin ga kenan matsayin ku ɗaya ne aure na. Saboda haka ma ki daina yi min hauka. Tun da ya furta kalmar matarsa duk jikina ya sanyi, jijiyoyin jikina suka saki suka yi min sanyi, na firgita da lamarin namijin. Samir dai Samir da na yadda da shi, na barwa kowa saboda shi, shine min wannan cin amanar. Ashe daman abin da yake so, abin da kake so kan zama maka illa wata rana. Ashe ma da yarinta da bauta na yi, ban san cikakken abin da yake damuna ba. Sai yanzu ma na gane cewa yayin da Samir san ba mu dace da juna ba. In har wannan shine soyayya, to Allah ya mana tsari da shi. I never hide anything for him. Kawai sai na yi shawara da shi. Ban ga laifin shi dan ya aure ba. Kawai me yasa ya munafince ni? Why, Samir? Me yasa? Daman ba san gaskiya kake mun ba? Dama baka yarda da ni ba? Daman haka rayuwa take? Wanda kai da shi zai zama maka abin ki? Me yasa ka munafince ni, Samir? Baka duba abin da na yi a kanka ba, sai kai min sakayya ta wannan hanyar. Zauna ne a ƙasa ɗabas, na saki wani irin marayar kuka. I left everything for you, Samir. Amma kake ɓoye min sirrinka? Shi yasa ka dinga cin mutunci na, ka daina sauke haƙoƙinmu da suke kanka? Kana da shi amma ni nake providing wa gidanka, saboda na san ni da kai abu guda ne, kuma mu ne iyayen juna. Ashe dai kai ka munafurce ni? Ashe kai bakin kumurci ne? Samir, baka yi min adalci ba, ka yaudare ni, kuma sai Allah ya sa min sakayya. Samir, wallahi yau sai dai ka zaɓa, ko ni ko wannan yarinyar. Kana ganin irin dukan da ta yi min? To ba zan zauna da ita ba. Ka gaya mata gaskiya mana, ka gaya mata ni kake so, ka gaya mata yanzu ni ce ɗar a zuciyarka, ka gaya mata kamar yadda ka gaya min da farko playing ɗinta ka so ka yi ka gudu ka bata. Ka gaya mata basirarta a fannin tsara labari ne yasa ka yadda da ka ɗauki kasadar karɓar aurenta. Ka gaya mata saboda ka yi amfani da ƙwaƙwalwarta ka yadda ka ci bugu a gun yayyunta. Ka gaya mata kawai using da ita kai duk ba soyayya bace ba. Baki na saki ina kallon shi. Zuwa yanzu na daina mamakin shi, kuma na san ba ƙarya ta faɗa ba, don ya aka yi ta san da duk waɗannan abubuwan a kanta. Na gode, Samir, da ka koya min darasi na rayuwa. Na yi dariya, sannan na iya wani ce, I was a fool da na yadda cewa so na kake. I was a fool da na bar iyayena saboda kai. I was a fool da na yadda kai ɗin ɗan halak ne, ashe kura ne a cikin fatar akuya. Na gode sosai, na gode. Tashi na fita daga ɗakin. A fara na zauna kan kujera, na takura jikina a guri ɗaya. Kuka nake so ne sosai amma na kasa. Wayata da ke ringing na ɗauka, na ga amma ce. Na saisaita kaina na ɗauka, muka gaisa, ta kuma duba ni, sannan muka yi sallama da ita. Ba zan iya kuma zama da Samir ba, haka yasa na tashi da sauri na shiga ɗakin su Amra. Sun ma yi bacci, sai da na haɗa kan kayan su a cikin akwatuna tukunna na koma nawa ɗakin. Ko kallon su ban yi ba, dan ta hau kan gado ne yana gefenta, alama dai lallashin ta yake. Abubuwan da zan buƙata na ɗauka na sa akwati na fita daga cikin ɗakin. Biyo ni yayi falo. Ina zaki je kuma? Zan tafi in bar maka rayuwarka, ka sakata ka wala, kai rayuwarka da wacce kake so. Emily, nace bana son ki ne? Kar ki da abin da ta faɗa miki. A cikin abin da ta faɗa meye ƙarya? Ya aka yi ta sani? Haka kawai za ta ƙagane ta faɗa ne? Samir, ka je duniya ne a cikin ka, a cikin ni da kai, wanda ya cuci wani Allah, duk wanda ya cuci wani zai gani. Emily, dan Allah ki zaman ki, ni ba zan ce miki komai ba. Ni fa ina son ki, ba wani mistake da ne kawai na faɗa ne. Da gaske Samir, yanzu ka fita daga rayuwata? Ka fita daga rayuwata, na barka, na barka lafiya. Na shiga ciki na tashi yarana muka fitar masa daga gidan. Ina ji zai biyo mu, ta yi mishi hani da bin mu. Da na fito ne ma na rasa inda zan je, shine muka fake a ƙofar gidan nan. Hakika Samir bai kyauta ba, kuma bai miki adalci ba. A sadaukar da kika yi masa, bai kamata ya miki irin wannan sakayar ba. Ko da kuwa din baya son naki, ki mishi halacci da ba kowa ne zai masa ba. Ki haƙuri, shine kawai abin da zan gaya miki yanzu. Sannan haƙurin mutum bai karewa. Ki ta addu'a, in wani abin ne za mu iya ta mu gaya wa Allah har komai ya warware cikin sauƙi da iliminsa. Sannan abu na biyu, ko dan gaba karki kuma yin tunanin cewa wani ya fi iyayenki. Karki choosing namiji as priority ɗinki fiye da mutanen da suka yi sanadinki zuwa duniya. First mistake ɗin da kika yi shine kin ƙi bin maganar babanki, kika nuna masa kin fi son Samir akan shi bayan ya nuna miki so da gata. Kin ga Emily, a duniyar nan ko me namiji zai baki, ko me zaman lafiyar ki da soyayyar ku, dole akwai ranar da zai ɗana miki wani dafin da ba za ki iya escaping ɗin shi ba, and at the end baki da wurin zuwa sai gun wa'annan iyayen naki. Su ba su taɓa rabuwa da ke ba. Da kin yi haƙuri wancan time ɗin, a hankali kina lallaɓa shi, sai ki ga ya sauko a daɗin rai. Yanzu ma ba za mu zauna ba. Ni zan taya ki koma gidanku, ni zan taya ki lallaɓa Abu ko koma kamar da. Saboda haka za mu je gidanku gobe. Kuma saurare, zan dakata nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like mu page na gaba.